بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، أحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل ضلالة في النار. Akwai tafsirin Imam Sa'adi, za mu karanta me? Za mu fara da nasu ne zuwa sama ko? Ta bismillahir rahmanir rahim. Mala ya ce tafsiru suratin Nas, tafsirin suratun Nas, sura ta bayani akan mutane. Bismillahir rahmanir rahim, da suna Allah mai rahama ke mai rahama kuma mai jin kai. Wanda ya tashi fassara daban-daban a cewa bismillahi, da sunan Allah, ar-rahman, mai tausayi, gamamman tausayi kowa, ar-rahim, mai tausayi kuma keɓaɓɓe. Wa kana bil mu'minina rahima, shi rahimun ne ga mummunai, ba ga dukkan jama'a ba. Amma shauran kowa da kowa da dukkan jama'a har da arna su kuma, wa rahmati wasi'at kulla shay, rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma, ko in ji mala'iku su ma. Qul a'udhu bi rabbin nas, kace na neman tsarin ubangijin mutanen nan, malikin nas, mamallakin mutanen nan, ilahin nas, ubangijin mutanen nan, abin bautan mutanen nan, kace na neman tsarin sa min sharril waswasil khannas, daga sharrin waswasin mai ɓuyan nan. Waye waswas mai yawan sa waswasi? Shine alkhannas, mai ɓuyan nan wanda ba a bayyana ke ba, aljani shaidani kenan wanda ɓuya yake shaidan. Alladhi yuwaswis, wanda yake sanya waswasi fi sudurin nas, a cikin kirazan mutane, wato a zuciyar mutane, sai sa ka dinga shakkar addini ko manhajin da kake kai, abin da kake tafiya kai. Kamar yadda yanzu Sa'adi zai zo mana tafsirin. Minal jinnati, ina neman tsarin ubangijin mutane daga shaidan na farko, to yanzu kuma minal jinnati, daga nau'o'in dukkan aljanu, wan nasi, da nau'o'in mutane. Sura ta ce a ce ana neman tsarin Allahn da yake da mulkin mutane kuma shine abin bauta na can bisa cancanta ga mutane, da ya tsare mutane daga sharrin mai ɓuyan nan shaidan mai sa wasu wasi, kuma daga sharrin dukkan aljanu da dukkan mutane. Wa hadhihi sura, za mu karanta tafsiri ko? Wa hadhihi sura, ita wannan sura, mushtamilatun, ta ƙunshi alal isti'aza, neman tsari bi rabbin nas, na ubangijin mutanen nan, wa malikuhu wa malikihim, kuma mamallakin mutanen nan, wa ilahihim, kuma abin bautar mutanen nan. An nemi tsarin sa mina shaitan, daga shaitan, alladhi huwa aslu shurur kulliha wa maddatiha, wanda shine asalin dukkan sharruka kuma shine makomar sharrukan gaba ɗaya. Alladhi min fitnatihi wa sharrihi, wanda daga cikin fitinarsa da sharrinsa, annahu yuwaswisu fi sudurin nas, yana saka waswasi a zuciyar mutane, sai ya sa maka ka dinga shakka hatta akan Allah. Fa yuhsinu lahum sharr, sai kyautata wa mutane sharri. Wa alaikumus salam. Wa yurihim iyyahu fi suratin hasana, wa yurihim iyyah, ya nuna musu shi sharrin fi suratin hasana, a sura mai kyau. Sai mutum ya ganin mummuna abu a matsayin mai kyau. Ana bid'a, ana mummuna aiki, ana mukhalafa, amma ana ganin abu ne mai kyau, sunnar zamani ce. Wa yanshat iradatihim li fi'lihi, wa yanshatu iradatuhum li fi'lihi, sai ya sa musu karsashin nufin su ga wannan aikata wannan mummuna abu da ya mai da su musu shi kyakkyawa. Wa yuqabbih lahum alkhaira wa yusabbituhum an, sai kuma ya munana musu sharri ay alkhairi, ya sa alkhairi ya zama mummuna abu a gurin su, ya kuma sa musu nauyin jiki ga aikata alkhairi. Ana maganan manhajin salafiya, ana maganan tsabtace zantuka, tsabtace ayyuka ga ubangijin halittu ta hanyar tafiya da salimiyar aƙida. Sai ga suna suka wani abin ta wani guri ta cewa an fiye raba kan al'umma, an fiye kawo matsala, an fiye sukan al'umma, a dinga lallabawa ko da cewa babu hikima a wa'azi. Wannan yuqabbihu lahumul khair, alherin yake munana musu, wa yusabbituhum an, Ya wato zaunar da su, ya hana su yin alkhairin. Wa yurihim iyyahu fi suratin ghairi suratihi, sai ya nuna musu shi wannan alkhairin a zubin da ba kuma hakan yake ba. Wa huwa da'iman bi hadhihi alhal, to dindindin shi a wannan yanayi da yake shi shaidan yuwaswisu wa yukhannis, yana saka waswasi kuma yana buya. To wannan yukhannis din ay yata'akhkhar idza dhakara al-abdu rabbahu wasta'ana ala dab'i, ai yana buya kenan, shine yukhannisu, yana jinkirta sai koma da baya da baya. Idza dhakara al-abdu rabbahu, idan bawa ya ambaci ubangijinsa, ya a'udhu billah, an gane, wasta'ana ala dab'i, ya nemi ɗaukin Allah wajen tunkuɗe lamarin shaidan da wannan sharrin da ya ji a ransa. To sai anan ma da ya ce fayan bagi lahu, to ya kamata ga shi bawan kenan an yasta'ina wa yasta'iza wa ya'tasima bi rububiyyati llahi lin-nasi kullihim. Ya kamata ga shi bawan an yasta'in, ya nemi ɗaukin, wa yasta'iza, ya nemi tsari, wa ya'tasim, ya nemi kuɓuta, bi rububiyyatillah, ya nemi kuɓutar rububiyar Allah, ubangijin takar Allah, linnas, daga mutane, kullihim, dukansu. Ya nemi tsari, ya nemi katanga, ya nemi wato taimakon Allah kan mutane dukansu. Wa anna alkhal, kuma kaga a daidai nan zamu koyi wani abu. Ana neman ya Allah kai mana kaza, ana cewa ya sifar Allah, shi ma Allah dan sifar ka, dan sifar Allah, Allah ne. Eh, Allah dan ɗaukakarka, Allah dan ƙarfin mulkinka, dan ikonka, dan ƙudurarka, Allah dan hannayenka, Allah dan idanuwanka. Wannan duka sifofin Allah ne, ana haɗa shi da su kuma ana roƙon tsari da gare su. Ya za mu gane wannan? Annabi ma ya ce a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq. Ina neman tsarin kalmomin Allah nan cikakku daga sharrin duk abin da Allah ya halitta. Kaga ana jingina sifa Allah ga gurin da ake roƙon Allah. Na'am. Malai cewa annal khalqa kullahum, kuma su halittu dukansu, dakhiluna tahta ar-rububiyyati wal mulk, sun shiga ƙarƙashin ubangijintaka Allah da mulkinsa. Ko an so ko an ki, ana ƙarƙashin kulawar Allah. Ko an so ko an ki, ana ƙarƙashin mulkin Allah. In yace zai tada duniya, ba wani mai cewa shi zai zauna bai gama ba a bahi notice. Fa kullu dabbatin huwa akhidhun bi nasiyatiha, duk wata dabba, duk wani mai tsugunno da rarrafe a ban ƙasa, Allah ne mariƙin makwarkwaɗar kanta. Wa bi uluhiyyatihi allati khalaqahum li ajliha, sannan kuma muna ƙarƙashin uluhiyar Allah, ilahantakar Allah da dan ita ya halicce su halittun. Fala tatimmu lahum, ba za ta taɓa tabbata gare su ba, illa bi daf'i sharri aduwwihim. Wannan ubudiyya kenan ba za ta tabbata ga bayi ba illa bi daf'i sharri aduwwihim, sai an tunkuɗe musu sharrin maƙiyinsu da zai hana su tabbatar da wannan uluhiyya din. Allazi yuridu an yaqta'ahum, wanda shaidan din ke nufin ya yanke su an haga barin wannan uluhiyya, bauta Allah shi kadai. Sai ya ce ku yi kuna bara kuna karuwa, ku yi kuna Allah kuna shirka kenan. Wa yahul bainahum wa bainaha, yake tsaga ko ya raba tsakaninsu da wannan uluhiyya su bayi. Wa yuridu, har wa shaidan yana son an yaj'alahum min hizbihi, ya sanya su a cikin tawagan nan tashi da Allah ce ala inna hizbash shaytani humul khasirun, tawagar shaidan hasararru ne. Ta so yake sa mutane cikin tawagashi, li yakunu min ashabis sa'ir, dan su zama cikin yan wuta. Wal waswas, shi waswasi, kama yakunu min aljin, kamar da ke kasantuwa daga aljani, to yakunu min al-ins, akwai mutum ma yana samuwa daga mutum kenan. Yanda shaidan da aljani ke sa mutum waswasi ya rabu da addini, haka na akwai mutumin da ya fi shaidan shaidanci, azzalimi ne, ya fi aljanin shaidanci, sai ya barar da mutum. Shine Allah ya tabbatar da akwai shayatinul jinni wal ins. Malaci tunda akwai shaidanu a aljanu, akwai to akwai ma a mutane. Walihaza qal, dan haka ne ma muka ji Allah ya ce a nemi tsari minal jinnati wan nas, daga dukkan aljanu da mutane. Walhamdulillahi rabbil alamin, yace godiya tabbata ga Allah awwalan wa akhira, a farko da muka faru tafsirin da nan ƙarshe, wa zahiran wa batina, a filin mu da ɓoye. Wa nas'aluhu ta'ala, muna roƙon shi shi maɗaukaki, an yutimma ni'matahu, ya cika ni'imarsa, wa an yafu anna dhunubana, ya yafe mana zunubanmu, lana, wa an yafu anna dhunuban lana, ya yafe mana zunuban da muka yi, halat bainana wa baina kathirin min barakati, wanda suka shiga tsakaninmu da da yawa daga cikin albarkokin shi. Zunubai suna hana albarka. Haka Ibn al-Qayyim ya ce az-zunubu tumhiqul barakat, zunubai suna tauye albarka in ma kana da ita.
Sai ta ruguje, sai a rasa haskenka. Wa khataya wa shahwat, Allah ya fi mana kusakurai da sha'awoyinmu. Zahabat bi qulubina an tadabburi ayati, wanda suka tafi da zukatanmu suka hana mu tadabburi, tunanin ma'anonin ayoyin Allah. Wa narjuhu, muna fatan shi Allah, wa na'mal, muna kwaɗayi, muna burin, minhu, a gurin shi, Allah yuharrimana khaira ma indahu, dan kada ya haramta mana alherin da ke gurinsa, dan Allah, bi sharri ma indana, saboda sharrin abin da ke a gurinmu muke yi. Fa innahu la ya'isa min rauhillahi illa alqaumul kafirun, dan babu mai ɗebe tsato daga hutun na Ubangiji in ba mutanen da suke arna ba. Wala yaknat min rahmatihi illa alqaumud dallun, babu masu ɗebe zato daga rahmar Allah in ba mutanen da suke batattu ba. Wa sallallahu wa sallama ala rasulihi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Salatan Allah da amincin su tabbata ga manzon nashi Muhammadu da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Salatan, salati, wa salaman, da aminci, da'imain, dawwamammu, mutawasilin, sadaddu, abadan, dindindin, al'auqat, na cikin dukkan lokuta. Walhamdulillahi alladhi bi ni'mati tatimmu salihat. Godiya ta tabbata ga Allah da dukkan ababen kirki da ni'imarsa suke cikwa. Tamma tafsiru kitabillahi bi auni. Tafsirin littafin Allah ya cika da taimakon ubangijin Allah din kenan, da taimakon shi ubangijin, wa husni tawfiqi, da kyakkyawan datarwarsa, ala yadi jami'ihi wa katibi, a hannun wannan wanda ya tattaro muku ya kuma rubuta, Abdurrahman ibn Nasir ibn Abdullah. Akwai wannan rubutun anaka?
Da akwai.
Ya ibn Abdullahi al-ma'ruf ibn Sa'di. Wannan Abdullahi Abdurrahman dan gidan Nasir dan Abdullahi wanda aka fi sani da Ibn Sa'idi. To amma abin da ya fi da kamata a ce As-Sa'idi maimakon Sa'adi, kamar yadda wasu suka ce in ka ce Sa'adi yana ta koma zuwa ga kabilar Sa'ad, in kuma kai ka ce Sa'idi shine ake ganin za ga kamar da aka ce Sa'adi din, Sa'idi yafi. Gafara Allahu lahu wa liwalidayhi wa jami'il muslimin. Allah ya fi masa, ya fi wa iyayen shi da dukkan musulmai ma. Wa zalika fi garrati Rabi'ul Awwal, wannan kuma ya gama littafin ne a farkon Rabi'ul Awwal, min sanati ko gurrati Rabi'ul Awwal min sanati 344 300, shekara ta 344 wa alf, wato 1444 shine zamu ce me 1344, yanzu kuma muna 1445, shekara kusan nawa kenan? Shekara 101 ko?
Eh.
Allahu akbar. Min hijrati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, daga hijirar manzo Allah. Fi ba a wannan cewa waqa'an nakal a wata nuskar, kai ma na akwai?
Babu.
To shikenan, bari mu gani. Wasu sun zo cewa ma Sha'aban ne 1345, yau shekara 100. Rabbana takabbal minna, akwai wannan?
Akwai.
Wa'fu anna. Wa rabbana takabbal minna, ya Ubangiji karɓa mana. Wa'af, ka yafiya, innaka antal ghafurur rahim, kai ne gafuru mai yawan gafara, rahimu mai jin kai da tausayin bayinka mummunai. Tamma bihamdillahi la tansuna min da'awa min menene min da'awatin ni na ma da'awa aka sa, amma da'awatin din yafi. Ta almarbuda ce anaku ana kamala?
A ya kai ne ƙarshe.
Bai ce tamma tamma ɗin nan ba kai anaka?
A yace rabbana taqabbal minna
Ghafurur rahim. Okay, to kai babu ma wannan ka gani. Sun ce tamma bihamdillahi la tansuna min da'awatin bi dhahril ghaib, ka kuma ta mu daga yin addu'a a gun da ba ma nan din ma.
Na.
Mu tafi sura ta gaba ko?
Na.
Suratul Falaq.